Saukowa sai suka ɗaure su da sirkiya na bakansu, suka mai da su ƙarƙashinsu, suka ja su, suka kai su Maka, suka sai da su a matsayin bayi. Kaga da abin da ake gudun ya faru. Ɗaya da ya ƙi su, suka kashe shi a gurin. Biyun aka sai da su bayi. Daga ƙarshe kuma aka zo aka halaka su, aka yi musu yankan rago, wanda shine Khubaib yana ciki, mun karanta a wancan mako. To kaga ga wani abu ma ya sake faruwa kuma duk a lokaci guda, duk a wata ɗaya. Annabi ce, "A'a, ina jin tsoron mutanen Najd, ba amuntu ba." Sai wannan ya ce, "A suna ƙarƙashin kulawa na, zan ba su kariya." Fa ba'atha ma'ahu 40 rajulan. Manzon Allah sai ya ba da sahabbai 40 su je Najd dan su karantar da addini. 40 rajulan, sahabai 40. Wannan fi qawl Ibn Ishaq, a cikin zance ko maganar Ibn Ishaq, sahaban su 40 ne. Wa fi sahihi, amma a cikin Sahihul Bukhari, abinda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, annahum kanu 70 rajula, mutum 70 ne, sahabai 70 ne. Wallazi fi sahihi, malam mai wannan littafin ya ce bayanin nan da aka samu da ya zo cikin Sahihul Bukhari huwa sahihu, shine ingantaccen magana. Saboda kaga sahabai 70 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da waɗannan mutane 70 su je Najar su karantar da su addini. Wa ammara alaihimul Munzira ibn Amru, ahada Bani Sa'ida, al-mulaqab bi al-mu'niq liyamut, al-mu'niq liyamut. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai Munzir, kai ne shugaban tafiyar. Shine shugaba, kwamanda na wannan tafiyar, wanda yana ɗaya daga cikin mutane na ƙabilar Banu Sa'ida, wanda kuma shi ake masa wannan wato laƙabi da Mu'niq liyamut, wanda ke neman mutuwa cikin gaggawa. In zaka fassara shi da Hausa haka zaka ce. Wa kanu min khiyaril muslimin, kuma wannan sahabai suna daga cikin fitattu na musulmai, fitattu cikin sahabai. Wa fudalaihim, masu falala cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sadatihim, shugabanni cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qurra'ihim, makaranta alqur'ani, mahaddata alqur'ani, su 70. Fasaru yahtatibuna bin nahar, sun kasance da rana suna zuwa siyo itace a daji. Yashtaruna bihi ta'ama li ahli suffa, in suka dawo cikin gari sai su sai da wannan itacen. Idan suka sai da shi, kuɗin da suka samu sai su sai abinci su kai wa ahli suffa, wasu cikin sahaban manzon Allah da aka yi musu mazauninsu a jikin masallacin Annabi, aka yi musu tanti. Ahlus suffa su ne sojoji na yaƙi, su ne mahaddata alƙur'ani, su ne mahaddata hadisi. To da rana abin da suke kenan, sai su itace su sai da itan su sai abinci su kai musu. Kaga manyan sahabai ne wajen su 70 mahaddata alƙur'ani. Daidai wannan lokacin bayan sun kai musu kuma su Ahlus suffa, wa yatadarasuna alqur'ana wa yusalluna bil layl, suna mudarasa alqur'ani, mudarasa na alqur'ani, sannan kuma suna sallah cikin dare na nafilfili. Hatta nazalu bi'ra Ma'una, suna daga cikin waɗannan mutanen aikin su karatun alqur'ani, aikin su mudarasa cikin dare, ga qiyamul laili. Sai suka fito dan tafiya zuwa ga Najd saboda umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin tafiya har sai da suka kai wani guri da ake kiransa Bi'ru Ma'una. Daidai wannan gurin, wajen wannan rijiya din, ko wannan guri da ake kiran shi da wannan suna, wa hiya ardun baina Bani Amir wa Harra Bani Sulaim. Wani guri ne da ke tsakankanin Banu Amir da kuma kabila na Banu Sulaim. To wannan gurin da inda ake kira Bi'ru Ma'una, a wannan gurin yake. Fa nazalu hunak, sai suka yada zango, suka sauka a wannan gurin. Thumma ba'athu Harama bin Milhan akha Ummu Sulaimin bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila aduwillahi Amir bin Tufail. Sai suka tura mutum ɗaya wanda suka aika da takaddan manzan Allah da saƙo na Annabi a rubuce, shine Milhan akha Ummu Sulaim, ɗan uwan Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik.
Mun karanta labarinta a baya, kissanta a baya, an gane? Da suka yi haka, suka ba shi littafin manzon Allah, wasiƙa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kai wa wato maƙiyin Allah, shine wa Amir ibn Tufail. Lokacin da aka kai wa Amir ibn Tufail takarda daga Annabi Muhammad, saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin fa lam yanzur fihi, bai ma buɗe takardan ya kalla ba, bai buɗe takardan ya kalla, ballan tana ya karanta ya ga saƙon da ke ciki, ko kaɗan bai wannan ba. Wa amara rajulan, sai umarci wani mutum daga cikin jama'arsa, fata'anahu bil harba min khalfihi, yace ɗauko mashinka. Ya ɗauko mashi, sai ya soki Milhan, ya saka Milhan a bayansa. Falamma anfadhaha fihi, lokacin da ya zattar da wannan mashin nasa a jikin Milhan, wara addama, Milhan ya ga jini yana bullowa, mutuwa zai. Daidai wannan guri qala a shi Haram bin Milhan, kai shi Haram bin Milhan aka soke shi, ya ga jini yana fitowa, sai ya ce Allahu akbar, fuztu wa rabbil Ka'aba. Ya ce na yi nasara, na rantse da ubangijin Ka'aba, saboda ya yi shahada, yana farin ciki da murna ya yi shahada. Ba wai me yasa ya bar duniya ba, ya yi shahada. Ba damuwa suke na barin duniya ba, yanzu abin da yake nema, abin nema ya samu, ya yi shahada. Wannan shine farin cikinsa da murnarsa. Kaga daga ganin wannan akwai alama na tashin hankali, akwai alama na rashin natsuwa, akwai alama na me za a iya kai musu hari. Cikin 70 saura 69 kenan. Daidai wannan lokacin, thumma stanfara aduwullahi li fawrihi Bani Amir ila qital al-baqin. Thumma stanfara aduwullahi, sai shi maƙiyin Allah, wa kenan? Amir ibn Tufail, sai ya zabura, ya nemi taimakon wasu ƙabila, ya nemi taimakon ƙabilar Bani Amir ila qitalil baqin. To ƙabilarsa kenan, jama'arsa, don su zo su yaƙi sauran mutum 69. Falam yujibuhu, sai suka ƙi yadda da wannan talab ɗin nasa, ba su amsa mishi ba. Li ajli jiwar Abi Bara, saboda kariyan da Abu Bara ya ce zai ba su ɗin. Da shi Tufail da wancan Abu Bara ɗin duka ɗan uwa ne, garinsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya. Suka ce tunda ya ɗauko alkawari za mu ba mu wa'annan kariya, ba za a cutar da su ba. Sai suka ƙi yadda wa shi Tufail ɗin, ba su yadda da wannan magana tasa ba. An gane ko? Fa'ajabathu Usayya ko fastanfara, haka ne? Fastanfara Bani Sulaim, Bani Sulaim, sai ya sake zabura ya nemo taimako daga gurin Bani Sulaim. Tunda dama an ci can Bi'ir Ma'una din yana tsakankanin kabilar Banu Amir da kuma kabilar Banu Sulaim a baya. To wannan Banu Amir ba su yadda ba, sai Banu Sulaim ya nemi agajinsu da gudunmawarsu, ya suka yadda. Fa ajabatu Usayyatu. To Banu Sulaim kamar babbar kabila ce, a cikinta akwai ƙananan ƙabilu. Daga cikin waɗannan ƙananan ƙabilu akwai Usayya, akwai Ri'il, akwai Zakwan. To da Usayya da Ri'il da Zakwan sai suka yadda, suka amsa masa. An gane? Da su ba shi gudunmawa don a yaƙi sauran 69. Faja'u, sai suka fito da makamai, sai suka taho, hatta ahatu bi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suka kewaye sahaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqatalu, suka kai musu hari. Sai su sahaban annabin suka yaƙi, suka yaƙe su, su ma suka yaƙe su, hatta qutilu an akhirihim, har aka kashe sahaban manzan Allah har na ƙarshen, dukkan su 69, illa Ka'ab bin Zaid bin Najjar, sai Ka'ab kawai, wannan ne ba a kashe shi ba. Fa innahu tussa min bainil qatla, saboda wato yana cikin, yana ƙarƙashin waɗanda aka kashe, an ji masa rauni, amma waɗanda aka kashe din sun danne shi. To shi ya zamanto a daidai wannan gurin ba a kashe shi ba, yana tsakankanin gawarwaki, ba su gano shi ba. To shine wanda ba a kashe ba. Fa'asha hatta qutila yawm al-khandaq, Shi wannan ya ci gaba da rayuwa, ya samu lafiya, har sai ranar yaƙin Khandaq aka kashe shi. Wannan wanda za mu ji maganarsa a gaba insha Allah ta'ala. Yanzu kaga an kashe sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har 69, saura mutum ɗaya ne kawai ko. Wa kana Amru bin Umayyah ad-Damri wal Munzir bin Uqba bin Amir fi sarh al-muslimin. Waɗannan su biyu din, da Amru bin Umayya ad-Damri da Munzir bin Uqba bin Amir, suna fili na yaƙin. Fara'a ya tayra, suna kusa da inda ake yaƙin, sai suka hango tsuntsaye tahumu, suna kaiwa su komo, suna yawo ala mawdi'il waqa'a, a daidai saitin inda ake yaƙin. Tunda suka ga irin waɗannan suka yi su komo, akwai alaman abin da ke faruwa a guri. Wannan yasa suka tafi gurin. Fa nazala al-Munziru, sai shi Munzir ya sauko, fa qatala al-mushrikin, ya ci gaba da yakan mushrikai, hatta qutil, har aka kashe shi, shi ma ashabihi, tare da abokansa. Wa usra Amru bin Umayyah ad-Damri, shi kuma Amru sai aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, ba su kashe shi ba domin shi ya kai saƙon abin da ya faru. Falamma akhbara annahu min Mudar, lokacin da aka ba da labari cewar ukhbira annahu min Mudar, aka ba da labarin cewar yana daga cikin kabila na Mudar, shi Amr din kenan. Jazza Amir nasiyatahu, sai Amir bin Tufail ya yi masa alama wajen makwarkaɗan kansa, sai a yi alama a gurin. Dama wanda aka kama a fursunan yaƙi ana masa alama, da an gan shi an ga alamun wato wannan fursuna ne na yaƙi wanda aka kamo shi, sai ya masa wannan alama, ma'ana mai da shi bawa kenan. Wa a'taqahu an raqabatin kanat ala ummihi, sai shi Amir bin Tufail ya sake sai kuma ya yanta shi saboda wani alkawarin yanta bawa ko wuya da yake kan babarsa, sai yanta shi a madadin haka. Wa raja Amru bin Umayyah ad-Damri ila Nabi sallallahu alaihi wasallam hamilan ma'ahu anba al-masabin al-fadih. Sai shi Amru bin Umayya ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗauke da labari na musiba mai muni da ya faru, labari mara daɗi na musiba mai muni da ya faru, masra 70 min afadilil muslimin, na labarin kashe mutum 70 daga cikin manya-manyan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tadhakkara nukbatahumul kabira bi yawmi Uhud. Wannan musibar mai girma sai ya tunatar da manzon Allah abin da ya faru a ranar Uhud. Ranar Uhud ga barnan da aka yi har sahabai 70, yanzu ma ga wani sahabai 70 an tura su karantar da addini kuma an kashe su. Illa anna haula dhahabu fi qitalin wadih, sai dai wa'yancan wanda aka kashe a filin Uhud sun tafi ne dan yin yaƙi, kuma abu ne a fili gashi wadih. Wa ula'ika dhahabu fi ghadratin sha'ina, amma waɗannan sun tafi saboda yaudara, mummunan yaudara da aka yi musu, an yaudare su. Walamma kana Amru bin Umayya fi tariqi bil Qarqara min sadr qanat, lokacin da Amru yana kan hanyar sa da dawo Makka Madina, yana daidai wani gudu ake sa Qarqara, Qarqara min sadri qanatin, daidai wato farkon wani hanyar ruwa, mashigar ruwa. Nazala fi dhilli shajara, saboda tsananin zafi na rana sai ya sauka yana hutawa a ƙarƙashin inuwan bishiya. Waja'a rajulan min Bani Kilab fa nazala ma'ahu, sai ga wasu mutane guda biyu su ma sun fito wani tafiyar tasu, sai suka zo suka sauka tare da shi a gindin bishiyar, saboda samun inuwa a sahara yana da wahala, abu ne mai tsada, musamman a wancan lokacin. Doguwar tafiya za ka yi babu inuwar. To don da aka inuwa wani abu ne mai tsada, mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kowa ma zai iya zuwa gurin ya da zango ya huta ya sha inuwa kafin ya tashi ya tafi. To waɗannan mutane biyun haka ya faru da su. Falamma nama, lokacin da mutane biyun nan suka yi barci, fataka bihima Amru wa huwa yara annahu qad asaba tha'ar ashabi, sai Amru wato yayi dugu-dugu da su, ya kashe su. A tunaninsa ya ɗauki fansa ne na sahaban Annabi da aka kashe. Wannan mahala suna cikin wancan kabilar. Wa idza ma'ahuma ahadun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yash'ur bihi, sai gashi tare da waɗannan mutane guda biyun akwai alkawari daga gurin Annabi, wanda shi wannan sahaban bai san da shi ba, su kuma ba su ma musulunta ba, amma an ɗauki alkawari cewar ba za a kashe su ba, kashe su.
Falamma qadima, lokacin da ya dawo Madina, akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bima fa'al, ya ba da manzon Allah labarin abin da aikata. Kaso su duk abin da suke za su ga yadda muka yi ya manzon Allah, in yayi daidai a tabbatar, an bai daidai ba a rushe. Sai ya gaya wa manzon Allah abin da ya faru. Fa qala, sai annabi ya ce: laqad qatalta qatilaini, haƙiƙa ka kashe mutane guda biyu waɗanda la'ad yannahuma, zan ba da diyyarsu, saboda akwai alƙawari na kar a kashe su, akwai alƙawari tsakankaninmu, don mu cika wannan sai na biya diyya nasu. Wan shagala bi jam'i diyyatihima min almuslimin, sai annabi ya shagaltu da neman diyya, raƙuma da za a biya diyyan waɗannan mutane biyun da aka kashe a wajen musulmai, wa min hulafa'ihimul yahud, da kuma waɗanda aka ƙulla alƙawarin zaman lafiya da su cikin Yahudawa, cewa duk abin da ya same mu ya same su, abin da ya same su ya same mu. In wani za a biya diyan wani wanda Yahudawa ne za su biya, za mu ba su gudunmawa a wannan lokacin. In mu ne za mu biya, su ma za su kawo nasu gudunmawa. Akwai wannan yarjejeniya rubutacciya, mun karanta a bayan ba manta ba, rubutacciyan alkawari tsakankanin su da sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa annabi ya sa a nemo a gurin su, musulmai ku ba da kaza kuma ku je ku kawo naku. Wa hadha alladhi sara sababan li ghazwati Bani Nadir, wannan shine ya zama dalili na yaƙi na Banu Nadir. Da Banu Nadir suna cikin ƙabila na Yahudawa wanda muka karanta a baya ko akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, duk mun karanta waɗannan a baya in ba ku manta ba. Kama sayuzkaru, kamar yadda za a ambaci labarin nan gaba kaɗan na yaƙin Banu Nadir. وقد تألم النبي صلى الله عليه وسلم, annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas ya ji zafi, ya samu damuwa matuƙa, li ajli hadhihi al-ma'sat, saboda wannan abin da ya faru mara daɗi na ɓacin rai, na baƙin ciki, wa li ajli ma'satar raji' da kuma abin da ya faru na wato damuwa na waɗanda aka tura a Raji', wanda muka yi magana akan sahaban nan guda 10 da aka kashe su, ga kuma waɗannan har yanzu ma su 70 an kashe su, wanda labarin ya zo wa manzon Allah a lokaci guda. Kaga babu daɗi. Kun gane? Allataini waqa'ata khilal ayamin ma'duda, waɗanda waɗannan abubuwan sun faru ne a wasu ‘yan raneku ƙididdigaggu wanda tsakaninsu babu tsaho. Ya samu damuwa, ya ji raɗaɗi, ya ji zafin abin, ta'alluman shadida, zafi mai matuƙar wato mai tsanani. Wata ghallaba alaihi alhuznu wal qalaqu, ɓacin rai da damuwa yayi rinjaye cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum 80 kenan aka kashe sahabbai. Ya samu damuwa hatta da'a ala haula'il aqwam, har annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ma waɗannan mutanen waɗanda suka kashe waɗannan sahaban, wal qaba'il allati qamat bil ghadri, da kuma ƙabilun nan da suka tsayi wajen yaudara, wal fatki, wato da kai hari, fi ashabihi, wa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa fi sahihi, an samu cikin Sahihul Bukhari, an Anas, daga Anas qala, ya ce da'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yayi addu'a akan ala alladhina qatalu ashabahu, akan waɗanda suka kashe sahabansa, bi bi'r Ma'una, a bi'r Ma'una, 30 sabahan, har kwana 30 annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu addu'a mara kyau, mummunan addu'a, alqunut. Yaɗu fi salatil fajr, yana yin musu addu'a, yana addu'a a kansu a cikin sallan asuba, ala Ri'il wa qabila Ri'il, wa Zakwan da kuma Zakwan, wa Lahyan da Lahyan, wa Usayya da kuma kabila na Usayya. Wa yaqulu, yakan ce: Usayyatu asati Allah wa rasula, Usayya ta saba ma Allah, ta saba ma Usayya ɗin wannan kabila ce, sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushi ba, yana yin alqunut duk sallan asuba har kwana 30 akan waɗannan al'umma. Fa anzalallahu ala nabiyihi qur'anan qara'nahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da alƙur'ani wa annabinsa wanda muka karanta shi, hatta nusikha ba'du, wanda daga baya aka shafe tilawar. Abinda aka saukar: ballighu anna qaumana anna laqina rabbana faradiya anna wa radina an. Ku isar da saƙo wa jama'an mu, wa al'umman mu, musulmai kenan, sahabbai, a gaya musu cewar mun haɗu da Ubangijinmu, kuma sakamakon da Allah ya ba mu mun yadda da abu.
Kuma shi ma Allah ya yarda da mu. Kaga an samu nutsuwa, an samu kyakkyawan sakamako na farin ciki. Ana jin wannan, fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qunutahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai bar wannan alqunut din da yake. Wannan shine farkon alqunut. Yayi wannan har kwana 30, da Imam Bukhari ya fitar da wannan. Da har yanzu an samu abubuwa na tashin hankali, rashin zaman lafiya, na faɗace-faɗace, na cutar da musulmai, na kidnappers, babu laifi a yawaita yin alqunut a salloli har a samu sauƙi. An fahimci magana ko? Ghazwatu Bani Nadir, ghazwatu Bani Nadir, akwai kuma yaƙi na Banu Nadir, wanda wannan a sallan asuba yake can magana na alqanut. Sannan kuma akwai maganganu da yawa akai na yin alqanut bayan sallan asuba ko kuma a lokacin sallan asuba, raka'an ƙarshe na sallan asuba, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci yin sa ɗin. Yinsa ya fi barinsa, musamman lokacin da ake ciki na tashin hankali. To ko da ba ma a tashin hankali, alkanut ɗin da ka ga an saba ɗin nan galibi yanzu ba a cika yi ba, to yinsa ya fi rashin yinsa. Watakila in mu zo kansa gabansa a wannan littafin ko littafi, za mu karanta hadisan Annabi da yawa da za ka yi mamakin abin da malamai suka yi magana a kai tun daga zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kuma waɗanda suka biyo baya, da kuma matsaya na manya-manyan malamai akan irin wannan alqanut na da ake na sallah asuba. Amma barinsa baya bata sallah, baya rage komai a cikin sallah. Wai sahabbu yalhu, musamman kuma ma yanzu da ake cikin wannan hali na rashin zaman lafiya, na rashin kwanciyar hankali, na kaza na kaza, akwai bukatan koyaushe a karanta. Ghazwatu Bani Nadir, yadda yaƙi na Banu Nadir ya faru. Banu Nadir kabila ne na Yahudawa, suna zaune a gefen Madina. Qad aslafna, yace hakika ya gabata ko mun wuce a baya, annal Yahuda kanu yataharraquna ala al-islam wal muslimin, cewar Yahudawa wato suna ciki da fushi, zuciyarsu tana ƙonuwa akan musulmai da kuma musulunci, ba sa so su ga motsin musulunci ko ci gaban addinin musulunci. Illa annahum lam yakunu ashaba harbin wa darb, sai dai su ba su kasance ma'abota yaƙi ba, bal kanu ashaba das, sai dai sun kasance ma'abota cushe ne, wal mu'amara, da kuma kulla makirci da kutungwila ba Yahudi. Wannan shi suka iya, sun kware a wannan sashen. Fa kanu yujahiruna bil hiqdi wal adawa, sun kasance suna bayyana wato mummunan nufi da kuma gaba wa musulunci da musulmai. Wa yakhtaruna anwa'an min al hiyali, kuma suna zaɓen nau'i daban-daban na dabara, li'iqa'il idha bil muslimin, saboda wato a afkar da cutarwa wa musulmai, duna an yaqumu lil qital ma'a ma kana ma bainahum wa bainal muslimin uhud wa mawathiq, ba tare da sun tashi an yaƙi gaba da gaba ba, duk da cewar akwai alƙawari da yarjejeniya na zaman lafiya tsakankaninsu da musulmai, amma ba su kiyaye wannan ba. Wa annahum ba'da waqa'ati Bani Qainuqa, bayan waqa'a na Banu Qainuqa, abin da ya faru ko na yaƙin Banu Qainuqa, wa qatl Ka'ab bin Ashraf, da kuma kashe Ka'ab ibn al-Ashraf. Waɗannan abubuwa guda biyu da suka faru a baya, kuna iya tuna abin da ya faru ko? Wata mata musulma ta je kasuwa, sai wani ja hijabin ta, abin nan, suka yi ihu ko? Kun tuna? Wani ya tsalle ya doki wannan ya kashe shi cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kashe wannan bai Yahudan, har rigima ya tashi. To bayan wannan yaƙin da kuma akwai wani Ka'ab bin al-Ashraf, wani babban Yahudi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya ce a je a kashe shi, a je aka kawo kansa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan abin da ya faru, khafu ala anfusihim, su Banu Nadir da sauran ragon Yahudawa sun ji tsoro, hankalinsu ya tashi, yanzu fa an gama da su, an fi ƙarfin su. Fastakanu, sai suka laɓe, suka yi shiru, suka yi lib, waltazamul hudu'a wa sukut, sun lizimci shiru, baka jin motsin su, sai dai su kulla tsiyarsu a sirrance. Walakinnahum ba'da waqa'ati Uhud tajarra'u, sai da bayan yaƙin Uhud to sun yi tsaurin ido, sun yi tsaurin ido da rashin kunya, saboda bayan a yaƙin Uhud an samu abin da a zahiri kana ganin sa kamar an samu nasara akan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dai mun karanta A baya a wannan yaƙin babu wani nasara da za a ce an yi samu akan sabon Annabi. Haka su ma babu nasarar da za su rinjayar, kamar an tashi 1-1 ne ko 0-0 a wannan yaƙi ɗin. To amma duk da haka wannan sun kalle shi a wani fuska, an kashe sahabbai har 70, su kuma 30 da wani abu aka kashe a ɓangaren mushrikai. Fa kashafu bil adawati wal qadar, wannan sai yasa suka bayyana adawarsu da kuma yaudararsu a fili. Wa akhadhu yattasiluna bil munafiqin, sai suka fara haɗa kai da munafikai, suna haɗuwa da su. Wa bil mushrikin, kuma suna haɗa kai da mushrikai arna ke min ahli Makka sirra, mushrikai na Makka suna haɗa kai da su amma a ɓoye. Wa ya'maluna li salihihim didd al muslimin, suna aiki tare da su dan maslahar kansu, dan su cusguna su ɓata wa musulmai ransu. Wa sabara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jure, yayi haƙuri, hatta zdadu jur'atan wa jasaratan ba'da waqa'atir raji', har sai da ya zamanto wato cushensu da cusgunawansu ya ƙaru, da tsaurin idonsu da rashin mutuncinsu ya ƙaru bayan waqa'atir raji', inda aka kashe sahaban nan 70, abin nasu sai ya ƙaru. Da kuma Bi'ir Ma'una wanda aka kashe su 10 ɗin, abin nasu ya ƙaru. Hatta qamu bi mu'amaratin tahdifu qada ala nabi sallallahu alaihi wasallama, har suka sake kulla wani makirci. Manufan makirci shine su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yahuda sun kulla wannan. Wa bayanu zalik, to bayanin yanda suka yi dan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi, wannan tsarin da suka yi gashi. Annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kharaja ilaihim fi nafr min ashabi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita zuwa ga su Banu Nadir, Yahudawa din, tare da wasu sahabansa yan kaɗan. Akwai da Abubakar a cikin radiyallahu an, akwai Umar a cikin radiyallahu an, akwai Aliyu a cikin radiyallahu an. Sai suka fita tare da Annabi sallallahu, ko Annabi fita tare da su, suka je Banu Nadir, anguwa na Banu Nadir. Abin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan anguwa din gashi kamar haka. Wa kulluhum an yu'inuhu fi diyatil kilabiyayn alladhina qatalahuma Amru bin Umayyah ad-Damri. Dukkanin sun fita ne. Wakalahum ko wa kallamahum, haka ne ko? Wa kallamahum, Annabi yayi magana da su, yayi musu magana, an yu'inuhu, su kawo nasu gudunmawan da taimako, fi diyatil kilabiyain, wajen biyan diyan mutanen nan guda biyu wanda suke cikin kabilar wato Bani Kilab da aka kashe su, wanda Amru bin Umayyah al-Damri ya kashe. Wa kana dhalika yajibu alaihim, wanda wannan dole ne a kansu, wajibi ne a kansu su ba da wannan diyya din, hasba bunudil mu'ahada, gwargwadon wato tsari na yarjejeniyar da aka kulla tsakankanin manzon Allah da waɗannan mutanen. Faƙalu, sai suka ce, naf'alu ya Abal Qasim, a ƙwarai kuwa za mu yi ya Abal Qasim, ya baban Qasim, da mu kawo namu gudunmawa. Ijlis ha huna, zauna anan, hatta naqdi hajatak, mu je mu zo da abin da za mu biya buƙata ka, za mu je mu kawo namu raƙuma ɗin yanzu. Fajalasa ila jambi jidarin, fajalasa ila jambi jidarin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya zauna a gefen wata katanga ko wani katanga, min buyutihim, na gidajensu, yantaziru wafa'ahum bima wa'adu, yana jiran su kawo alkawarin da suka yi. Wajalasa ma'ahu Abu Bakrin wa Umar wa Ali wa ta'ifa min ashabihi. Abubakar radiyallahu an ya zauna tare da manzon Allah a gindin wato jikin wannan garu ko wannan katanga na gidajensu, da Umar da Aliyu da wasu kuma jama'a cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa khala al-yahud ba'dhum ila ba'd, Yahudawa sai suka keɓe su yasu, suka koma gefe su yasu, suna tattaunawa, to yanzu fa mun samu dama, yaya za a yi mu kashe wa'annan mutane? To sun samu dama, koma suna tattaunawa, suna mitin. Wasawwala lahum ash-shaytanu ash-shaqa alladhi kutiba alayhi, shaydan sai ya raya musu rashin arzikin lahira din wanda aka rubuta musu. Ta a ku kashe su kawai, ku kashe su, ai kaza za ku yi.
Ai kaza za ku yi. Fata'amaru bi qatlihi sallallahu alaihi wa sallama. Duka Yahudawan sai suka haɗu, suka yanke shawara wajen su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qalu, suka ce: ayyukum ya'khudhu hadhihi ar-raha? A cikin ku wane ne zai ɗaukan wannan dutsen nika, katon dutse na nika? Sai su hauro, tunda yana zaune ne a jikin wani katanga na gidajensu, in su fito ta ƙofa ai za a gansu. A ta sama za su hauro kamar tana kawai suke dutse a kansa, katon dutsen nika. Haka suka shirya. Wane ne zai ɗaukan wannan dutsen nika? Shine arraha, dutse na nika, irin katon dutsen nan. Wa yas'adu, sai ya hau ta sama, fayulqiha ala ra'sihi, sai ya saki wannan dutse akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Yashdakhuhu biha, ya masa rutsi da wannan dutsen. Haka suka shirya, haka suka tsara, kuma haka suka yi niyan yi. Faqala ashqahum, wanda ya fi su tsiya da rashin kunya da rashin mutunci, ya fi su iskanci, sai shine Amru bin Jahash, ya ce ana gani nan, ni ne zan yi. Shi wannan mutumin ashqa, mafi wato shaƙawarsu, mafi rashin mutuncinsu, mafi iskanci cikinsu, shine Amru bin Jihash ne ce shi zai wannan aikin. Faƙala lahum Sallam bin Mishkum, akwai wani mutum Sallam ibn Mishkum, shi sai ya ce musu: la taf'alu, abinda kuka yi niyan yin nan fa bai da kyau, kar ku yadda ku yi wannan abin da kuka yi niyan yi, ba shi da kyau, ku haƙura, ku bari. Fa wallahi, na rantse da Allah, la yukhbiranna bima hamamtum bihi, za a ba shi labarin abin da kuka himmantu da shi. In ba ku bari ba, wannan abin da kuka yi za a sanar da shi. Wa innahu lanaqdun lil ahad, ya ce wannan kuma abin da za ku yi din, in kuka yi shi ya zama warware alkawarin da muka yi da su, alladhi kana bainana wa bainahu, alkawarin da ke tsakankanin mu da shi. Walakinnahum azamu ala tanfidhi khuttatihim, sai da su sun riga sun yanke shawara, sun yi himma, sun yi azama wajen zartar da plan ɗinsu. Shine khutta, shine plan. Lalle sai sun zartar da wannan plan ɗin, sun haɗu akan haka. A daidai wannan lokaci, wa nazala Jibril inda rabbil alamin ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhu bima hammu bihi. Ya salam, daidai wannan lokaci sai ga mala'ika Jibril ya sauko inda rabbil alamin, daga gurin Ubangiji na talikai gaba ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To mala'ika Jibril ya zo daga gurin Allah, ya sauko ala rasulihi, akan shi manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yu'allimuhu bima hammu bihi, yana sanar da shi abin da Yahudawa suka kulla. Yahudawa sun kulla mummunan kulli, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, za su zartar da shi yanzu. Saboda haka ka tashi a gurin, ka bar gurin. Nan take fa nahada musri'an, cikin gaggawa manzon Allah ya tashi, wata wajjaha ila Madina, ya fuskanci Madina, bai ma sanar da sauran ba, ya tashi ya fuskanci Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa lahiqahu ashabu, sahabansa suna ganin ya tashi zuma sai suka bi shi, suka riske shi. Fa qalu nahatta wa lam nash'ur bik, manzon Allah ka tashi, musamman yasa ka tashi ba. Fa akhbarahum bima hammat bihi yahud, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba su labarin abin da Yahudawa suka himmantu da shi. Ai ga tsarin su, ga tunanin su, ga himman su, suna so su kashe Annabi. Ya ba su wannan labarin. Sun je sun yi mitin inda mala'ika ya gaya masa, je sun yi mitin, sun yanke shawara za su kashe ni, kuma ma ashqahum ga abin da shi ne zai ɗauko ƙaton dutse, za su hauro ta sama inda muke zaune su sake dutse. Wannan shi yasa na tashi. Malaika na gaya mu ce tashi, sai na tashi. Kun gane? Suka ce sun gane. Wannan shine dalilin yaki. Yanzu kaga sun warware alƙawari, alƙawari sun warware kwata-kwata, babu maganan zaman lafiya tsakankanin musulmai da su. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ƙulla za a yaƙe su. Abinda ma ya fara ce musu, duk wani wanda ke cikin kabila na Banu Nadir, to na ba shi kwana 10 ya bar Madina. Idan bai bar Madina, zan kashe shi. An sanar da su wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce musu kenan. Wa ma labitha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ba'atha Muhammadan bin Maslama ila Bani Nadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki wani lokaci ba, bai daɗe ba, bai ɗau wani lokaci ba, sai da ya tura ɗan saƙo, wanda wannan ɗan saƙon sunan shine Muhammad ibn Maslama, ila Bani Nadir. Ya tura shi zuwa ga Yahudawan Banu Nadir. Ya qulu lahum, yana ce musu: ukhriju min al-Madina, ku fita daga yau ku bar garin Madina. Wala tusakinunani biha, ba da ku sake zama tare da ni a Madina ba, tunda kun warware alƙawari. Wa qad ajjaltukum 10, na ba ku kwana 10. Faman wajadtu ba'da dhalika biha darabtu unuqahu, duk wanda na same shi bayan kwana 10 a Madina zan kashe shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan sare kansa, ma'ana Annabi zai sa a kashe shi. Duk wanda na same shi bayan kwana 10, to ga abin da zan masa. Dan haka ku bar garin, ku tashi. Magana alƙawari ya ƙare. Su su fara warware alƙawarin? Yahudawa. Walam yajid yahudu manasan min al-khuruj. Yahudawa ba samu wani wato mafita ba sai dai fitan, babu yadda za su yi da su bar cikin garin. Fa aqamu ayyaman yatajahazuna lirrahil, suka ɗauki ɗan wasu kwanuka, kwana 2 ko 3 ko 4, suna kimtsawa, suna shiryawa, kowa na ɗiban kayansa don barin Madina. Sun tsorata don barin Madina. Amma a daidai wannan lokacin bai da sai dai anna ra'isal munafiqin, shugaban munafikai shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba'atha ilaihim an ithbutu wa tamanna'u. Ya aika ɗan sako a gaya musu, kai, kowa ya zauna a gidansa, kar ku fita. Mun ga illan munafinci ko? Sannan ya ce wata manna'u, ku kare kanku, babu inda za ku je, kuna nan a cikin garin Madina, kuna nan a angonku. Dama angon nasu sun kewaye, sun mai katanga. Wala takhruju min diyarikum, kar ku bar gidajenku. Fa inna ma'iya alfaini, akwai sojoji tare da ni mutum 2000, in ji Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yadkhuluna ma'akum hisnakum, za su shiga katanganku, anguwanku, ganuwanku tare da ku, su ba ku gudunmawa, su ba ku kariya. Wala takhruju min diyarikum fa inna ma'a alfain yadkhuluna ma'akum hisnakum fayamutuna dunakum, za su mutu don ba ku kariya, ba inda za ku je. Ya ci gaba da cewa kamar yadda Alkur'ani ya ba da labari irin abin da ya ce, la'in ukhrijtum, in har kuka fita kuka bar Madina, lanakhrujanna ma'akum, mu ma za mu fita tare da ku. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ba da mu sake yin da'a ma wani ba a cikin al'amuranku har abada. Kaga wani nan yana nufin Annabi. Ba da su sake yin biyayya da da'a ma wani mutum ba akan lamarinku. Wa in qutiltum lanansurannakum, in kuma aka zo za a yaƙe ku, wallahi za mu ba ku gudunmawa, in ji Abdullahi bin Ubay Salul yana gaya wa Yahudawa. Kaga illan munafinci ko? Yace yana tare da su. Wannan ayatin Suratul Hashr. Wa tansurukum Qurayza wa hulafa'ukum min Ghatfan, ga kuma kabilar Qurayza, su ma za su ba ku gudunmawa. Ga kabila na Ghatfan, su ma za su ba ku gudunmawa. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ku zauna inda kuke. Wannan yasa kowa ya kwance kayansa da ya daure, ya zauna a gidansa kawai, miki kafa, ba inda zai je. Wa hunaka adat lil yahud thiqatuhum, wannan yasa natsuwarsu da ƙarfinsu da amincinsu sai dawo musu. Wastaqarra ra'yuhum ala munawa'a, sai kuma ra'ayinsu ya tabbata akan wato gaba ɗin nan. Wa tami'a Ra'isuhum Huyay bin Akhtab fima qalahu ra'sul munafiqin. Huyay bin Akhtab ya yadda, ya amuntu da abin da shugaban munafikai ya ce. Wane shugaban munafikai? Shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ya umar ya yadda, ya samu natsuwa da abin da ya ce, ba inda za su je. Shi kuma wannan mutum a Huyay bin Akhtab ɗin nan, Huyay bin Akhtab, ai mun dan karanta labarinsa a baya ko? Shine mahaifin Safiya ko? Safiya bintu Huyay bin Akhtab. Ita kuma Safiya matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ai kun tuna ko lokacin da aka samu labarin manzon Allah ya bayyana, waɗanda suka tafi can Quba, masaukin annabi na farko, da yamma a ɓoye cikin Yahudawa akwai wannan mutum Huyay bin Akhtab da shi da ɗan uwansa, ƙaninsa ko yayansa, suka je su gano shin shi ne sifofin da muka karanta a Taura da shi ne. Suka je suka zauna suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sun bar Madina da duhu duhu kafin fitowar rana, don kar a gane sun tafi. Lokacin da za su baro angon Quba kuma su dawo Madina, sai da rana ya faɗi, ba wanda ya san sun ji, wanda sun dawo. Amma ita Safiya ta san sun tafi. Kuma a wannan lokaci Safiya, shi mahaifin nata ya fi santa sama da kowa, duk abin da ta ce baya musu. Su zo suna tattaunawa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su biyu suka ce lallai shine annabin nan, tabbas shine, lallai shine manzan Allah. Dukkanin sifofin da suka karanta ya tabbata shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaya, me ya rage? Dan uwan ya tambayi dan uwan, ya ce ai babu abin da ya rage akan mu sai dai mu ƙara ƙulla gaba tsakankanin mu da shi, ba maganin imani da shi. Kun dan tuna labarin ko a baya? To shine wannan mutum, ai shine mahaifin Safiya ko, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sai ya yarda da maganan wannan Abdullah bin Ubay Salul. Fa ba'atha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna la nakhruju min diyarina. Ya tura sako wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa mu fa lallai ba za mu fita a gidajenmu ba, muna sanar da kai ba za mu bar garinmu ba. Fasna ma badala, duk abin da kaga dama ka yi, abin da kaga za ka iya yi, amma mu dai ba za mu tashi ba. To wannan shine dalilin yaƙi na Banu Quraiza, wanda darasinmu na gaba insha Allah ta'ala za mu ga abin da ya faru, da yanda suka bar garin babu shiri, da yanda aka yaƙe su, da abin da ya faru a yaƙin, da kuma yadda aka kore su daga cikin garin wato Madina, yadda Alkur'ani ma ba da labari cikin suratul Hashri. Za mu ga abin da ya faru insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa. Nan za mu tsaya yau. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah ya fi mana shi. Marasa lafiya ya ba su, mu da muke da shekara mana. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kamar shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.